لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض.
Ka lizanci zikiri, ka lizanci tasbihi, sannan ka hada da addu'a. Duk waɗannan in kai yayi, kowane in ma nasin aya ko nasin hadisi ya zo, wallahu a'lam. Tambaya ta biyu ya ce, dan Allah malam ka faɗa muna inda zan binciko sunaye na mace ko namiji ko kuma yawa, ka faɗa mana inda zan binciko sunayen mace ko namiji wanda zan saka ma abinda zan haifa. Allahu Akbar. Akan sunaye da na ga ana sakawa kamar su Rauda, mana janna kenan ko, da dai ire-irensu, wanda za ka sa su ba tare da sun saba ma shari'ar musulunci ba. To wannan idan suna, malamai suka ce kashi ne biyu ne. Akwai sunan da zai iya ɗaukan na namiji, akwai sai nan da zai iya ɗaukan namiji kuma mace. Akwai sunan da ana iya sa ma namiji kuma ana iya sa ma mace. Sannan a ɓangaren maza sai aka samu malamai salafan wa khalafan suka ce mafificin suna ma ubbida, wanda aka ce ma Abdu ya shigo ciki. Kamar ka ce a sunan ɗanka sai ya ce Abdullahi, wa wanda ya kai wannan Abdurrahman, kaga Abdu ya shigo ciki. To wannan shine mafi suna, mafi soyuwar suna in ka samu ɗa ka samu ya wannan. Na biyu suka ce asma'ul anbiya. Hadisi ya ce tasammau bi asma'il anbiya, in za ku samu ‘ya'yanku suna ku sa musu sunayen annabawa. Kun ga sunan farko na ɗan manzo Allah sallallahu alaihi suna ne? Nice na farko wai ɗauko mai Ibrahim kuma shine na farko Alqasim. Sannan wani maza nake zai ji, akwai Abdullahi, sannan akwai wani Ibrahim. To ka gane Ibrahim bal suna ne daga cikin suna, suna ne na Abul anbiya. To ku sanya ma 'ya'yanku sunaye annabawa. Jama'a mun gane? Na uku suka ce sunayen sahabbai. Domin me? Duk suna in ya saba manzo Allah sai ya canza shi. Duk wanda bai canza ba to an yarda da shi. Kun gane magana? A cikin sahabban na farko sai ka ce Muhammad, na biyu Abubakar, na uku Umaru ne kai ko, na huɗu Usmanu, na biyar Ali. Kuma da Allah ba haka uwayen mu suke yi ba? Babu wahala, babu wahalsuwa, la darara wala dirara. Ko kuma sunayen wasu daga sannan na huɗu sunayen sahabbai. Ya sunan ɗanka? Anas. Shikenan. Akwai wahala da Allah? Babu. Jama'a mun gane? Ko kuma suna na Arabiya. To wannan shi ko in ba wanda a almajiri ba za ka ya halatta. In ba wanda a almajiri ba sai ka jawo matsala. Ko ba haka ba? Yanzu misali akwai sunan da ya faɗi ana cewa mai Rauda, ko baina baiti wa minbari raudatan min riyadil janna. To yanzu in ka ce ma ɗanka suna ne Rauda ko Raudatu, ko to wallahi wata tsohuwa ita ba ta iya tsayawa wannan wahala. Wallahi mala in attani aka hesa sai ta mashe ta mi lami, ko kai kana Rauda ita ko tana Lami, kuma sai kaga tarin jaye ka gida kowa ya ɗauka Lami. To kun ga yanzu ya sake duk waɗancan mafifita, ma da ya aje, asma'ul anbiya ya aje, asma'ul sahaba ya aje, Jama'a, ina fatan mun gane. Sai ya ɗauki na ƙarshen, to wancan shine fi, inda ka ce wanda ya fi. Ina fatan mun gane. Idan kuma ɓangaren mata ne, mafifici babu kamar Asma'u banatir Rasul sallallahu alaihi wasallam, suna na ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane magana? Suna na ƴaƴa ne akwai wace jama'a? Fatima, Ruqayya, Zainab, duk dai ga sunan. A babu Hafsa ma na kai ko akwai Hafsa jama'a? To babu ta. To kun ga na biyu sai suka ce sunan mata sahabbai, duk wanda ba shi bai yi ba, manzala canzawa yake. Mun sha gani a tarihi, canza suna yake kai tsaye. Har cikin mata ne akwai waɗanda ya canza musu sunaye, yasa sunan da ya fi. Ina fatan mun gane. To ala kulli halin dai, kahin kaza suna dan uwana, dan Allah tambi ma'ana ta. Kun gane magana? Tambi ma'anar sunan, ko da ba sunayen waɗannan ba ne na larabcin da ya halatta a sa, to tambi ma'ana ta, don ko da wani zai kare ka, ka san ma'anar sunan kayan kai ne ka sa. Allah shi mu da jagora. Sai mai tambaya na biyu yake cewa, assalamu alaikum, da Allah malam, ana ba ƙane ko ɗiyar ƙauna zakka? Eh, in tana cikin wa'ancan da Suratul Tauba ta ce a basuwa guda nawa, to ana basuwa. Kun gani? Ai ƙane ba a ɗaura ma wajibi ne sai ka ciyar da shi ba, kana bayi zakka in dai ba ka iya taimaka mai sai hakkin Allah. Ko jama'a, in dai ba ka iya taimaka mai sai hakkin Allah, to ba shi hakkin Allah ne. Ko kuma ɗiyar ƙaunar ka, ita ma ba ɗaura maka ba ko, to kana ba ta zakka a taƙaice, wallahu a'lam, in dai tana cikin wayancan da Alkur'ani ya ce a ba. Sai mai tambaya na ƙarshe ce, assalamu alaikum malam, muna fatar Allah ya saka da alkhairi sa, amin. Ya ce malam, an karanta wata aya a cikin Suratul Anfal, sai aka yi kuskuren kiranta a cikin Suratul Furqan, ita ce ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasul. Ɗaya. Na biyu, an karanta wata aya a cikin Suratul Fussilat, ita ma aka yi kuskuren a karanta ta, aka ce a cikin Suratul Mu'minun, ita ce wala tastawil hasanatu wala sayyi'a. Yace malam, idan irin wannan na faruwa ana iya magana kai tsaye? Eh, ana iya magana kai tsaye. Allah kuma ya saka ma da alkhairi. Wannan tuntuɓin harshe ne, saboda haka in aka ga wannan kana da dama dan uwa ka tunatar ayar da aka ce sura kaza ga sura da, kuma Allah ya saka maka da alkhairi. Jazakumullahu khair. Malam, eh, to malam, sunayen, eh, mun ji ba ku bari ya magana. Eh, na'am. Eh, mun gani, ba ka gani ba ko? Nan malamai suka ce haɗarin da a ciki, ittifaƙan dai ba a sa musu sunayen mata, don in ka ce ka samu sunayen mata kenan ka nasa wa'in merina. Kuma Alkur'ani ya ce da mu Suratul Najmi, ko rage ai ka shaidi da ni ko Suratul Najmi ne ko ina alarmomi, inda Allah ya ce innal ladhina la yu'minuna bil akhirati la yusammuna al mala'ikata tasmiyatal unsa. Duk wanda ya ce da mala'iku mata ne, to wannan kahiri ne. Shin ana iya sa musu sunan maza? Malamai suka ce an kyamata, saboda me? Ko ba ka fassara ba, in ka sa musu sunan maza to kamar ka ɗauka wai merina, kuma ga ƙa'ida ta tauhidi ba maza ba ne ba mata ba ne. To a zauna ka a sa a sanya waɗannan sunayen shine abin da bi makaruhi ne.
Ina ba ta an gane a sanya dan in ka diba dukkan sunayen da suka zo na annabawa, ai babu irin waɗannan, ko ba haka ba? In ka diba sunayen sahabbai, ba ka samun irin waɗannan. To mafifici dai su ne waɗannan sunayen da muka faɗa. Wallahu a'lamu bisawab. Malam, muna cikin Qur'ani, Suratul Ra'd, aya ta 26. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Na'am.
وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع.
Allahu tabaraka wa ta'ala ce Allahu, mai wannan sunan Allah, ya busuɗin rizqa, yana shimfiɗa arziki, ya yalwata arziki, ya buɗe arziki, ko da sabab ko babu sabab, amma liman ya sha'u, ga wanda ya so. Kuma wa ya ƙudiru, sai ya ƙuntata, ya takura, ya matse shi ma, liman ya sha'u, ga wanda ya so. Aikin waye? Saboda haka sai ka ga wani in ka ji dukiya ta yi. Shekaran jiya ne nake jin marigayi Aminu ne ɗan tata ko? Ai kila kowa ya ji irin gidajen man da ya bari manya-manya da ƙanana da filaye da kanguna da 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 da. Ni dai niji kaga yabsu rizqa liman yasha. Sai ka ga wani malam gashi nan bai da ƙarfi, ba na gidan da ka taso ba ne. Duk abin da kake tunani sababi, wani babu wannan sababin kuma ya yi kuɗi. Kuma wa ya ƙadir, sai ya kuntata ma wani, ga wani ƙarfi kamar ya bugi bulo ya wace, amma yana ƙarƙashin wani ɗan gajere lafaya ko ƙarfi bai da shi ka cewa ku yi nan, ku dawo nan, washe ya dama wancan, wan matse ma wannan. Kuma kowane jarrabawa ne. Kai da aka ba jarrabawa ne, kai da aka hana ma jarrabawa ne. Dukkan ku in kuka haɗu kuka bi Allah, to za ku haɗe gidan aljanna. Allah ya ba mu iko yi. Sai Allah ce sai dai waɗanda ba su da imani, wa farihu, sai suka koma suna farin ciki na takama, na jiji da kai, bil hayati duniya, a rayuwar duniya. Wani da an ba shi arziki sai a ga magana ta canza, tahiya ta canza, ya canza, komai ya canza, abokai an canza, wurin zama an canza. Wayan ba su yi ba, kaga sun koma takama bil hayatid duniya. Alhali ya ce, Allah ce wa mal hayatud dunya, ita duniya in za a kwatanta ta bata kasance ba fil akhirah illa mata, wallahi dan jin daɗi ne kankani wanda zai zo ya kare. Dan uwana, jin daɗin duniya kullum ina kawo muna misali, dan jin daɗin duniya kamar ɓarawo ya zo ya saci kaza, ya koma wajen gari ya yanke, ya gyara, ya yi jangashi, ya sa tanka, ya sa magi, ya sa komai, ya canya abitai. Da Allah jama'a, ya ji daɗi? A ya ji daɗi dan ya cika, ya ji daɗi ko? To ganin yanzu da gyara kazar da haɗa kazar da canye a ƙadara da canye kazar, ina ganin kila bai wuce awa guda. Eh, gashi. To misali sai ya dawo wansa yake, sai Allah ya kaddara aka kama shi, aka ɗaure ga cabe, haka ne aka yi ta zuba mai kebur, jiki ya faffashe, aka yi mai hukumul akali ko jahiliya, aka watsa tanka, ya yi ta jan bala'i, ana duka ana cewa ka tuna haka ji daɗi jiya. Don Allah yanzu daɗin nan na jiya yana tuna shi?
Ya riga ya mi to wala shi akwatankwacin wannan rayuwa ta duniya. In mulki ne Allah ya baka, ran da malakul mauti ya zo, ka san abin ya ƙare. In dukiya ce, ka san abin ya duk wata nema da za a baka iya ta duniya, kuma duniya ɗin iya lokacin mutuwa shi kenan ya ƙare. Wani yana nuna muna ‘yan uwa, duk wata nema da Allah ya baka, to kada ta jawo ka dalilin hasara ta lahira. Allah ya tsare mu. Me Allah ya ce gaba?
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه.
Na'am.
قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب.
Allah ya ce wa yaqulu allazina kafaru, waɗanda suka kafirta suna cewa laula unzila alaihi aya min rabbi. Wai manzon Allah suke faɗa ma kafirai na wancan zamani, dan me ba a saukar ma manzon Allah wata aya ba? Ai Annabi Musa ya zo da sanda, ya zo da hannu, Annabi Salihu ya zo da taguwa, Annabi Isa ya zo da kaza, kai dan me ba a saukar maka aya ba? Ina taka aya? Haka suke faɗa. Sai Allah ce ku ga ya musu, inna Allah, lalle Allah, yudillu man yasha. Ko da ayat ta zo ba iyaka ta kenan ba, shi Allah yudillu man yasha, yana batar da wanda ya so ya batar da shi ko da akwai aya. Wa yahdi ilaihi, Allah na shiryarwa zuwa gare shi man anaba, wanda ya mai da al'amari ne zuwa ga Allah. Saboda haka abun shari'ar ba ta aya ba ce. Nawa nawa suka nemi aya, ayar ta zo suka kafirce, ko babu su? Suratul Baqara ne Allah ya ce alam tara ila al mala'i min bani isra'ila ko min ba'di Musa iz qalu li nabiyyin lahum ib'as lana malikan nuqatil fi sabilillah. Karshe da aka fitar sun yarda da shi. To Allah ya sauwaka. Allah ya ce mi?
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله.
Na'am.
ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Allah ya ce allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa tatma'innu qulubuhum, zukatansu suna natsuwa, bi zikrillah, idan ana ambaton Allah, ana ambaton alƙawalin Allah, ana ambaton ladar da Allah ya tanadi wa masu imani, sai ka je sun natsu sun gamsu da ita. Aka ba su labari in aka mutu akwai kaza aljanna, akwai kaza aljanna, akwai kaza, sai ka je sun natsu ko da ba su da kodari, sun natsu ko da ba su da mulki, sun natsu ko da ba su da lahiya. Kaga zuciyarsu tana natsuwa bi zikrillah. Haka ne Allah ce ala, ku saurara, bi zikrillah tatma'innul qulub, da ambatin Allah ne zukatan masu imani suke natsuwa. Allah ya ce mai gaba.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم طوبى لهم وحسن مآب.
Allah ya ce allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihat, suka yi aiki aiki na ƙwarai. Allah ya ce duba lahu, duba ta tabbata a gare su. Me duba? Ya tabbata hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, manzonmu sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jannati shajara, lalle a cikin aljanna akwai wata bishiya, yasiru rakibul aljawat, mahayi doki, dokin ma matashi, zai tahiya, mudammir sari, mai tsananin gudu, matashin doki dogo mai gudu zai yi tahiya mi'ata amin la yaqta'uha, shekara 100 amma bai kai ƙarshen inuwa ba. To shi ake ni da duba, ma'ana wallazina amanu wa amilus salihat, waɗanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, duba lahum, wannan bishiyar ta duba cikin aljanna ta tabbata gare su. Sai Allah ya ce wa husnu ma'ab, kuma suna da kyakkyawan makoma, ita ce aljanna. Allah ya ba mu. Kun ga ƴan uwa, ka ce amanu wa amilu salihat. Saboda haka kowanne mu ya zama to alƙali wa kai ne.
Alhamdulillah, gani na samu kaina musulmi mai imani. To yaya magana aiki? Ko ba haka ba? Sai ka tambi kanka, yaya alaka ka da Ubangijinka? Ai aiki ne. Yaya alaka ka da manzonka sallallahu alaihi wasallam? Yaya alaka ka da iyayenka? Yaya alaka ka da iyalinka? Yaya alaka ka da makwabtanka? Ai duk yana cikin wa amilu as-salihat. Ai duk Allah ya tsara mu ne za mu yi mu'amala da kowane. Allah ya ba duk mai haƙƙi haƙƙi, ko wajibi ne kowane mai haƙƙi mu ba shi haƙƙi ne. In aka yi haka to duba lahum husna ma'ab. Allah ya ba mu aljanna. Allah ya ce mi gaba.
كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك، لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب.
Allah ya ce kazalika, haka dai al'amari yake, in ji Allah. Allah ya ce arsalnaka, muka aiko ka ya kai sallallahu alaika wa alihi wa sallama, mun aiko ka ne fi ummatin, cikin wata al'ummar da qad khalat min qabliha umamun, al'ummomi da yawa sun zo sun wuce kafin ita. Bal Annabi sallallahu alaihi ya ce mu ne cikon na 70, kafin mu an yi wajen 69 duk sun wuce. To mu aiko ka cikin wannan al'umma ta ƙarshe. Sai Allah ce litatluwa alaihim alladhi auhayna ilaika, don ka karanta musu wannan abin da muka yi wahayin shi zuwa gare ka, shine mai yan uwa alquran. Wahum, alhali kai kana wa'azi, su kuma yakfuruna birrahman, suna kafirce ma arrahman, shine Allah. Qul, ga ya musu, shi arrahman ɗin nan huwa rabbi, shine ubangiji na, la ilaha illa hu, babu wani abin bauta da gaskiya sai shi, kuma alaihi tawakkaltu, ga ya musu ni gare shi ne dogara, wa ilaihi mata, kuma gare shi ne makoma take. Ina fatar mun gani. To Allah shi mana jagora. Allah ce mi gaba.
ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى، بل لله الأمر جميعا.
Na'am.
أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس، أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارئة، ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله، إن الله لا يخلف الميعاد.
Allahu tabaraka wa ta'ala ce walau anna qur'anan, da a ce shi wannan alkur'ani da muka saukar gare ka, in ji Allah, ba sun nemi a saukar da aya ba, amma ba su gano alkur'ani menene ba, aya ce. To da a ce shi wannan alkur'anin da aka saukar gare ka an saukar da shi ga wasu al'umma kafin kai, suyirat bihil jibal, cikin ayoyin in aka karanta sai a ga duwatsu suna tahiya, suna motsawa don mu'ujiza, aw qutiyat bihil ardu, ko kuma ƙasa tana yayyankewa don mu'ujiza, Aw kullima bihil mauta, ko a'a matattu su tashi su yi magana. Abubuwa guda nawa? Uku. Dutse ya riƙa tafiya hina narkewa, ƙasa ta riƙa yayyankewa, matattu duk su tashi. To da za a yi haka dan aya, shine aw kullima bihil mauta ko? To da za a yi haka, ba iya aya ba kenan. Ka karanta Qur'ani an ce ƙarya na, sai a tadda wanda a cikin kabari ya ce gaskiya na, ɗan sako ne Allah ya aiko shi. Ba iya hujja ba ce? To da za a yi haka ma ba mai imani sai wanda Allah ya kaddara ya imani. Ba iya gani aya ba ne? Ba ayat ta ke sa a yi imani ba. Da ayata jama'a da mutane da yawa sun yi imani. Akwai hadisi da ya tabbata wanda Abu Sufyan yake bayanin shi, ya ce wallahi mun ga ayoyi daban-daban, mun ga wata aya a garin Makka, muka ga wani kerkeci ya koro wata akuya tana shiga haramin Makka, sai muka ga ta tsaya. Ya faɗi ne ce yana tare da su Abu Lahab da su Asi ɗan Wa'il. Suka ce yau ga abin mamaki, kerkeci ya biyo kura ba wanda ya kore ta ta koma. Fa an taka Allahu. Ta ce dan me ba zan koma ba alhali a cikin haramin nan na Makka an aiko fiyayyen halitta shine Muhammadu dan Abdullahi. Wanga ya ribi wanga, wanga ya ribi wanga, ya ce to magana ga mu koyi ta, kakka bari kowa ya jiya. In aka jiya za a yi imani da shi. Allah suka ɓoye magana tun kafirci ba. Ya ce wallahi bai bayyana magana gaba sai yanzu da ya ga ya musulunta ya gano ashe banza ta aika ɓoyo, don ɓoye ta bai hana gaskiya ta yi ta bayyana. To duk wannan wallahi bai sa a yi imani sai wanda Allah ya shirya. Allah ka shirya da mu. Bal a'a, lillahi al'amru jami'an. Shiryarwa ko kaddarowa na rashin shirya duk yana wurin waye? Wallahi yana wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Kullum ka roki Allah shirya. Sai Allah ce afalam yayi asil ladina amanu, shin wai waɗanda suka yi imani ba su sani ba ne? Allau ya sha Allah, su ba sani da Allah ya so to lahadan nasa jami'an. Allah da Allah ya shiryar da kowa baki ɗaya, ya zamanto gaba ɗaya duniya babu kahiri. Da Allah ya so ya gari. To me yasa bai yi ba? Bai so ba. To me Allah ya kadaro? Wani musulmi wani waye? To wala yazalu alladhina kafaru, su alladhina kafaru kafirai ko ba zai gushe yana samun su ba, tusibuhum yana samun su bima sana'u, saboda abun da suka aikata na kafirci, qari'atun, wani bala'i, wani musiba ta ko'ina ba zai gushe yana darar musu ba. Au tahullu qariban min darihim, ko dai bala'i ya jira ta gidajensu, ko bala'i ya jira kusa ga mai gidajensu. Amma maganar zama lahiya da su to babu zama lahiya a bi Allah. Haka za su yi rayuwarsu hatta ya ce maza wa'adullah, alƙawalin Allah ya zo. Imma an-nasru, Allah ya taimaki musulunci ya mamaye wurin, wa imma alƙiyama ta zo, amma babu wanda zai saki Allah ya zauna lahiya. Malamai suka zo tafsirin wannan aya kamar irin abubuwan da suke afkuwa yanzu. Yanzu ka diba ƙasashen nan da aka yi kowa sabon Allah, ƙasashen Turawa ko diba ka gani, yau a samu wanga guguwa, ko ba haka ba ne? Yau a samu wanga iska, kowane suna ne daban, a samu wanga gobara ne daji, sai ka ji an ce tana kilo cikin awa guda kilo kaza. Kasan wannan bala'i ne, ko dai ya dira gidajensu ko kuma kusa ga gidajensu, wanda tsakani da Allah mu wannan abin ba a san shi ba. Ko kuma ka ji girgizar me, ina ganin ko satin da wuce an yi a China ne ko a ina ne? Eh, yawwa, ka gani ƙa'ida ne, maganar zama lahiya babu. Wallahi jama'a, duk wanda kaga ya zauna lahiya ya bi Allah. Yasa kuke ganin shekaru ko yanzu mu kanmu a Najeriya wannan bala'in da ke samun mu, wallahi babu abin da ya jawo illa rashin biyar Allah. Ma'ana an karanta an sani, amma kuma an ƙibiya. Mai ƙarfi sai dai Allah ya danne mara ƙarfi, sai dai ce Allah ya isa. To kai ce wannan da Allah ya isa za ta faɗi gabansa? Na taɓa karantawa da ku, yana nan cikin kaba'ira. Tsohuwa ce, irin tsohuwan nan ɓoye Allah, tana da ‘yan buka bayan gidan sarki. Wani sarki ne a zalimi, ya hito rangadi sai ga wata ‘yan bukka can. Ko san manyan nan ba su maƙwabtaka da kowa. Sai ce wa adalcin bukka? Aka ce ai wata tsohuwa ta. Ya ce ai ke yaran ɗin wurin nan da Allah ya hasin ya ga hili ko ina. Kawai aka wace bukka, ‘yan kayanta ‘yan koma tsina a aka yi jiwar su mi za a ɗauka. Tsohuwa yamma ta yi ta je, ko da ta dawo ta diba, yaya aka yi? Aka ce mata ai gashi gashi, yalla fai na zo ce ai kila da nan komi. Daga hannu ta yi ta ce ya Allah, in lam akun mawjudun fa aina anta? Allah, in ni ban nan kai ina kake? Wallahi ka diba cikin kaba'ira, Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya ce duk yanke inda sarkin nan yake a ɗaga a ke. Zalunci nawa? A zalunci nawa yi? Nawa aka yi ƙasarka? Ko ba ka ne? Bawan Allah, boyar Allah, bayin Allah, nawa nawa aka kashe zulman. Sannan ka yi tunani a zauna lahiya. A'a, wallahi sai mun dawo mun gyara. Allah ya ba da ikon gyara, amma akwai matsala fa. Inna Allah la yukhliful mi'ad. Allah baya saba alƙawari. Da kuna lahiya lau, yanzu rashin lahiya ya gushe. Allah baya saba wa ku tambi kawunan ku, ko ba ka ba? Da muna cikin aminci, yanzu ba aminci. Inna Allah la yukhliful mi'ad. Ba wurin Allah ba ne, wurin waye? Wurin mu. Mu gyara da shugabannin da mamun, kowa ya ji yana da gudunmuwar da zai kawo wajen gyara. Allah zai tambi shugabanni, iya mulkin da aka baka, iya jagorancin da aka baka, iya tambayar da Allah zai yi maka, kuma ba wanda zai iya zuwa ya tsaya maka lauya gaban Ubangiji. Kai za ka kare kanka, kowa da nashi. Ka zama wani ko matsalar iyali ne aka dawo mai mata huɗu, ai nan ma zai kare kai ne, amma mata guda ko ba ka ba? Kowa sai ya kare kai ne. Ya goro ai shi ma akwai abin da aka daura mai ko? To Allah ba mu yi kun kiyaye ba. Me Allah ya ce gaba?
ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب.
Allah ya ce wala qad istuhzi'a bi rusul, tabbas an yi izgili ga manzanni waɗanda suka zo min qablika, kahin kai. Yadda kaga ana yi maka sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to an wa dukkan manzannin da suka gabata. Amma masu yin fa'amlaitu lillazina kafaru, sai muka yi jinkiri ga waɗanda suka kafarta, su yi izgilin, su yi izgilin, su yi izgilin, kuma Allah ya ƙyale su. Hatta idza akhastuhum, muka ƙyale su, sai lokacin da azaban mu ta kama su, sai ga su suna raki. Yaya aka wa Fir'auna ko? Shine ya zo ya ce da Annabi Musa mahaukaci, shine ya ce ana rabbukumul a'la. Allah ya damƙai ya ce la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Jama'a, Fir'auna fa Ya yi raki? Ya yi raki? Wallahi ina karanta wata kissa shekaran jiya take bayani game da rahamaniya ta Ubangiji. Lokacin yana faɗin wannan, mala'ika Jibril ya ɗauko laka ya cika mai da baki ne don kada ya ƙwari al'umma. Ya cika a wurin, aka ce ya kira Musa so 70, yana ya Musa a gaisni, Musa taimaka min, Musa taimaka min. Amma Annabi Musa ran maza ya ɓaci har ya zo ya mutu. Bayan ya wuce, Allah ya wahayi wa Musa, ya ce ya Musa, Fir'auna ya kira ka so 70 amma baka karɓa mai ba. Allah ya ce wa izzati wa jalali, na rantse da girma na da buwayata, in ji Allah, da ya sake ka ya kira ni so ɗaya, wallahi tallahi sai na taimakai. Jama'a, Fir'auna ba. Sai Ali Musa ce ya Rab, yaya rahamarka ga wanda ya ce ana rabbukumul a'la? Yaya rahamarka ga wanda ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi? Haka za ka yi mai? Ya ce wallahi haka zan yi mai, da ya kira ni sau ɗaya da na a gaje shi. Ani Musa ya ce to fa kaifa bi rahmatika, in haka rahamarka take ga wanda ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi da wanda ya ce ana rabbukumul a'la, to ya Allah, yaya rahamaka da wanda ya ce la ilaha illa anta? Ya kake da mani rahamar? In dai wancan kahiri ne ya zo mutuwa ya kira Allah aka taimake shi, to ya kake zaton wanda dama musulmi ne mai wahada Allah? Wani yana nuna mana faɗin rahama ta waye? Ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina fatan mun gane. Summa akhastum ko Allah ce fa kaifa kana maza iqab, yaya ƙarshen uqubata da taddira ga masu izgili. Kowa akai in azaba taddira, wallahi jama'a, sai mutum yayi me yayi nadama. Ku diba Nimrus, ba lokacin Annabi Ibrahim ba, tsiyar da yayi ba abin da bai wa Annabi Ibrahim ba, har aka sa lokacin da za a zo a gwabza. Annabi Ibrahim aka sa lokacin hitowa rana, Nimrud ya je ya kintsa ya shirya, shi ma ya hito da mayaka. Can lokaci ne sai aka tsinki Annabi Ibrahim wahadahu. Daga can sai Nimrud ya ana mai kwandon dariya, ya ce ha huwa ya ci ga ya can da shi kadai. Yana zuwa sai tambaye shi ina rundunarka? Ya ce rundunata tana nan ta yi. Yaya barto ba ga mu mun shirya? Ya ce ai cewa kai lokacin hitowa rana. Wallahi rana na hitowa sai ga rundunar Allah. Aka aiko alba'uda, sauro ya taso ya da kasan hadari na tasowa baki kere ya cika ko'ina. Wallahi shi ya zamutu dama ka'idar Allah, wa ma ya alimu junuda rabbika illa hu. Wallahi sun a sauro ya shiga ko'ina, cikin hanci, cikin to yanzu ka buga ka gani mana. Saboda haka yan uwa mu bi Allah, shine mafita kawai. Allah ya ba mu ikon yin da'a. Allah ya ce afaman huwa
أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت.
Na'am.
وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد.
Allah ya ce afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin, yanzu Ubangiji wanda yake qa'imun yana lura da ala kulli nafsin, kowace rayuwa, bima kasabat, da abin da take aikatawa na alkhairi ko na sharri, shine cinta, shine shanta, shine lafiyarta, shine kaza, shine kaza, shine ke bata komai.
Jama'a, wa kenan?
Allah.
Yanzu ubangijin da a haka yana daidai da ubangijin da bai baka ci, bai baka sha, bai baka lafiya, bai da rana, bai da dare, bai da bai da bai da, ma'ana suna zama daidai? To amma duk da wannan, su mushrikai wa ja'alu lillahi shuraka, sai suka sa ma Allah abokan tarayya. Qul, Allah ce ga ya musu, sammuhum, ku ambace su, su waɗannan abokan tarayya, ko kuma shin am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ard, yanzu ku ne za ku bai wa Allah labarin wani abin bauta da bai sani ba cikin ƙasa? Am bi zahirin min al, ko ku za ku bai wa Allah labarin wata magana wadda a ɓoye ku hisuwa mai ta gahili? Haka na yiwa? Ba zai yiwa. Bal zuyyina lil ladzina kafaru makruhum, an dai ƙawata ma waɗanda suka kafirta makruhum, wannan makircin da kafircin nasu kawai suna yi. Wa suddu anis sabil, sai aka toshe su daga biya hanya mai kakka, ita ce siratal mustaqim, ƙa'idar Allah. Wa man yudlilillahu, duk wanda Allah ya batar, fama lahu min had. Jama'a, baka da wanda zai iya shiryar da shi. Allah ka shiryar da mu. Me Allah ya ce gaba?
لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق.
Su waɗannan masu sanya ma Allah abokin tarayya, lahum azabun fil hayatid dunya, suna da azaba a duniya. Za a ba da dama a kashe su, a yaƙe su kenan. Za a ba da dama a kama su a matsayin bayan yaƙi. Kuma wala azabul akhira, azabar da za su haɗu da ita a lahira, Allah ce ashaqu, wallahi ta yi tsanani. Wa ma lahum min Allah min wa, kuma ba su da wani da zai iya kare su. Min wa ay mani, ba wanda ke iya hana Allah ya musu azaba. Allah ka tsare mu da shirka. Allah ya ce mi?
مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار.
To gashi muna gaba, kuma ina ganin lokaci an ce yayi ko, sai mu tsaya daidai wurin nan, sai mu tashi daidai wannan aya ta 35. Abin da muka yi daidai, Allah ya samu dace. Kuskure, Allah shi yafe mana. Allah ya taimaki musulunci da musulmai, kuma Allah ya rusa kafirci da kafirai baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Walhamdulillahi rabbil alamin.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض.